Da na gani ma da na fara, kusan abin ya wuce haka, saboda da ina tunanin at least idan na fara siyasar Kwankwasiya zan dan samu mutum daga can daga can, wanda yanzu ta kai matakin da 17 local government we have in Yobe State, muna da coordinators, muna da mutane matasa wanda kullum taɓa mu suke yi akan yaushe za a zo ne su ba da gudunmawarsu. Muna gaya musu yanzu ba abin da muke buƙata da ya wuce addu'a. Kamar in ka ɗauki Nguru Central, akwai ɗan takarar ɗan majalisa wanda bayan ya ci zaɓe ma ya kawo certificate ɗinsa, ya kawo wa mai daraja Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Hon Lawan Sani Inuwa Unguru Mr. Las. Matashi ne wanda shi kaɗai ne ma a zaɓen 2019 ya ci zaɓe a jam'iyyar PDP. Ya yi kayi da wajen ƙuri'a 8,000 da wani abu a within four ward Nguru Central, ba ma Nguru Local Government gaba ɗaya, Nguru Central. Amma ga ƙuri'ar da aka samu, za ka yi mamaki. Kuma kusan mutane suna ganin cewa kishin da yake da shi na yana tare da jagora, irin wannan kishin al'umma da jagora yake da shi, shi ma in suka ɗauko shi suka sa shi a wajen haka za su gani. Kuma alhamdulillah suna gani. Yau a shekara ɗaya nan da ya alkhairai suna nan barkatai, wanda kowa ya ga cewa yes, an ga sakamakon canji. To wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa a to ashe akwai 'yan Kwankwasiya a jihar Yobe. Dan har yanzu in za a yi wani abu da ya shafi jam'iyyar PDP a jihar Yobe, ina mai tabbatar maka za ka yi ta ganin masu jajayen huluna da sauransu. Mu ya zama ma in aka ce PDP ma kamar jar hula ake magana kawai a jihar Yobe. To don haka akwai ɗimbin matasa, ɗimbin al'umma a jihar Yobe wanda 'yan kishin tafiyar jagora ne, kuma suna nan, lokaci kawai suke jira. Muna nan mun sa suna ta yin addu'a, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da takara, mu zo kuma mu ci zaɓen mu, domin muna da yaƙinin babu wanda ya isa a ƙasar nan a ba jagora takara ya ce zai kada jagora, domin jagora na al'umma ne. Wannan shine.
To comrade, idan muka tafi kuma a ɓangare guda, kayi shura a kafar sada zumunta wajen ɗabbaka tafiyar Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.